Bismillahir Rahmanir Rahim. Musayar zuciya kashi na 16. Nana kam tun lokacin da ta ga Nazira ta faɗa kan shi tana murnar ganin shi, ta sulale ta fito abinta. Da saurinta ta fice gidan tana mai fitar ta samu abin hawa, fatar ta samu abin hawa, saboda lokacin ana gab da magriba, wanda ƙirs ya rage a yi kiran, sai gashi kuwa tun kafin ta je ko ina aka fara kiran sallah. Kuma gashi unguwar ta manyan masu kuɗi ce, ba a cika samun napep ba sai jefi jefi. Musamman yanzu da dare ya fara shiga, babu ko ɗaya da ta hango wulgawarta bare ta saka rai. Bata fasa tafiya ba saboda gurin da take yi kawai ta fito babban titin ko da Allah zai sa ta samu. Tana cikin tafiyar wata napep ta shigo da wasu mata za ta yi ciki da su. Da sauri ta fara yi musu hannu, ta samu ya tsaya, ta sanar da shi don Allah ya je ya fito, gata tana jiran shi. Ya yi mata alkawarin zai dawo, ta jira shi a nan gurin inda take. Tana nan tsaye gefen titin tana kallon motocin da ke ta shiga cikin unguwar da fitowa. Zuciyarta cike da dana sanin zuwa gidan Nazira tare da tsinewa Ismail da ta yi buhu-buhu. Sai ga motar shi ta gangaro gefen titin, ya ajiye ta sannan ya fito, shi ma mai napep ɗin ya dawo. Nana ta yi saurin zuwa wurin shi ta faɗa jikinta yana rawa. Ismail ma ya yi saurin zuwa ya fito da kuɗi a aljihun shi, bai ma tsaya lissafawa ba. Ya miƙa mai napep ɗin sannan ya ce da shi ya je kawai, matar shi ce rikici suke yi da ita, shine za ta je fishi gidansu. Jin hakan Nana ta fara yi masa rantsuwa akan cewa ƙarya yake yi, kwarto ne shi, cutar da ita zai yi. Gano kamar akwai wani abu a tsakaninsu ne yasa ya roƙe ta da ta yi haƙuri ta fito ta shiga motar mijinta. Nana ta kafe ba za ta fito ba, ita dole sai ya kai ta gida. Mai napep kam dariya kawai yake yi musu. Ismail ya fara yi mata magiyar ta fito ya kai ta gidan idan can take son zuwa, amma ba zai bari wani ya ɗauke ta ba. Nana kam takaici ya sa ta fashe masu da kuka kawai, cikin masifa take faɗin, "Wallahi na riƙe lambar napep ɗinka, muddin ka bari ya cutar da ni, to kai ko ba kai ba har danginku gaba ɗaya sai sun ci ƙaniyarsu a wurin mijin da zan aura." Jin hakan ya sa Ismail ya janyo ta da ƙarfi ya fito da ita tana turjiya har sai da ya kai ta motar shi ya saka ta, ya rufe motar da kyau sannan ya zagaya ya buɗe da sauri ya faɗa shi ma. Tana ƙoƙarin ficewa har ta buɗe ƙofar ya janyo ta ya sake rufewa gam sannan ya ja motar ya mayar da ita kan titi ya fusge ta da ƙarfi suka tafi. Mai napep kam dariya kawai yake yi musu saboda ya fahimci cewa akwai abin da ya haɗa su na saɓani, don ya yarda da cewar su ɗin ma'aurata ne na gaskiya. Tafiya suke yi amma Nana bata fasa ƙoƙarin buɗe ƙofar da nufin ta fita ba, don a ranta ta fi son ta faɗo ta mutu da a ce ya cutar da rayuwarta a banza. Ganin bata sami yadda take so ba ne yasa ta fashe da wani uban kuka tana roƙon shi don Allah ya barta ta fita. Yana yar dariya ya ce, "Na ga saƙonki da kyau, na duba kowane foton da ke ciki, amma kin san me, ko kaɗan ban ji ko ɗar akan hakan ba, saboda ina da abin da ya fi wannan tozarcin da kika shirya min ke da ƙawayenki." Nana ta yi saurin kai kallon ta gare shi cike da mamaki ta ce, "Ƙawayena kuma? Su ne suka yi maka?" Ismail ya yi yar dariya sannan ya ce, "Jikina yana bani cewa akwai waɗanda suka taimake ki kika yi wannan aikin, sai dai ni ma zan baki nawa saƙon ki duba don ki ji daɗin sanar da su cewa na fi su dabara." Yana ƙare faɗar hakan yana dariya ya janyo laptop ɗin shi da ke bayan seat ya buɗa. Mintuna a tsakani ya nemo abin da yake so ya gani ya kunna sannan ya tura mata fuskar laptop ɗin yana murmushin mugunta. Ta kawar da kanta gefe tana ji tamkar ta shaƙe shi, sai dai jin sautin muryar ta tartar a cikin bidiyon da ya kunna ya sa ta yi saurin waigowa tana kallo cike da faɗuwar gaba, saboda ita ce da shi lokacin da ya sanar da ita yana son ta a falo lokacin da ya kai ta wani gida. To kuma yanzu abin sai ya juya asalin maganar zuwa wadda yake ra'ayi, saboda kai tsaye ta ganta tana kuka tana cewa da shi, "Wallahi ina son ka Ismail, ni babu ruwana da auren da kai yanzu, idan har baka aure ni ba, ni ko ba zan taɓa auren kowa ba, kuma ƙarshe zan kashe kaina ne, don Allah ka amince ka aure ni, wallahi son ka zai illata zuciyata." Ta ƙara kai masa duka tana faɗin, "Sai ka aure ni, sai ka aure ni." Sai kuma aka nuno shi tsaye yana kuka yana faɗin, "Ki yi haƙuri Nana, idan mun yi hakan ke ma kin san ban kyauta wa Nazira ba, ya kike son mutane su ɗauki abin bayan kowa ya san cewa gidanku ɗaya?" Baƙin cikin gani da sauraron waɗannan maganganun ne ya sa ta rarumi laptop ɗin za ta wurgar, yayi saurin murɗe hannunta ya karɓe ya ajiye ta gefen shi yana tuƙin shi yana dariya saboda ganin yadda ta ji tsoro Kuma firgicin da take ciki ya tona kanshi. Cikin muryar kuka Nana ta ce, "Kai mugu ne Ismail, ko kaɗan baka dace da a ce kai ne ka auri Nazira ba, saboda ita tana da hali mai kyau kuma tana da kyakkyawar zuciya, saɓanin kai da kullum mugun hali kake nunawa da miyagun ayyuka marasa kyau, bayan ƙarya da kasafin da kake ƙoƙarin yi wa mutane masu nagarta. To ka sani ka yi nasara akan Khalil, amma ka sani a wannan karan ka yi kaɗan wallahi, don kuwa ba fa zan taɓa amincewa da kai ba. Da ma ka daina wahalar da kanka a banza. Muktar zan aura kuma shine mijina, don haka zan kai wa 'yan sanda report akan matsalarka tun yanzu kafin sharrin da kake shiryawa ya zo kan shi ka cutar min da miji. Don haka kada ka yi gangancin taɓa shi matuƙar kana son in ɓoye wannan hotunan. Idan ba haka ba zan watsa su ko ina a midiya ta yanda kowa sai ya gano wane ne kai, tunda ka zama azzalumi fasiki mai cutar da bayan Allah, baƙin mugun banza kwarto." Ta ƙare maganar tana kai masa duka da hannuwanta biyu, amma ko gezau bai yi ba, sai da ta gaji don kanta ta ƙyale shi tana ci gaba da kukanta. Yana dariya ya ce da ita, "Yanzu dukan nan da kika yi min, da zan fanshe haushin in lagude breast ɗinki duka a yanzu, ba wanda ya isa ya hana ni. Don haka ki kiyayi zuwa kusa da ni kina duka na, don in kika kuskura ido na suka rufe, har abin da kike takama da shi zan iya kai masa harin gaggawa. Saboda haka ki daina gigiwar marina ko duka na. Kin yi ɗaya, kin yi biyu, yanzu ga na uku. To ki sani duk lokacin da kika sake aikata na huɗu, duk abin da na yi miki ke ce kika janyo wa kanki. Aure kuma ki je ki ta yi, ni ba abin da ya shafe ni da shi, saboda ina wadda nake samun nutsuwa da ita a duk lokacin da sha'awar ki ta bujiro min. Amma nonuwan nan naki, ki tabbatar da cewa sai na tsotse su tas wata rana, dan na gaji da kwalelan da ake yi man da su saboda kawai a ci amana ta, dan an ga matata ba ta da irin su." Nana kam ikon Allah da kalaman da yake ta zubowa masu muni yasa ta yi masa shiru kawai. Bai daina sakin layin shi ba na zantukan banzan shi ba, har sai da ya kai ta ƙofar gidan ya ajiye. Kai tsaye ta fito motar tana goge hawayen da suka wanke mata fuska. Tare suka shigo gidan, ita ta yi cikin gidan, shi kuma ya tsaya gurin Alhaji da ke magana da mai gadi. Suka gaisa a mutunce, har yana ƙoƙarin cewa ya shigo daga ciki su, amma Ismail ya nuna masa cewa sauri yake yi saboda bai manta najasar da ke jikin shi, gashi bai yi sallar magriba ba. A nan suka yi sallama. Yana ƙoƙarin fita ne Muktar ya kutso ya shigo cikin gidan. Alhajin ya tsayar da Ismail da ke shirin fita yana cewa da shi, "Allah ya nufa za ku haɗu, wannan shine Muktar wanda Asma'u za ta aura. An kawo sadaki, har ma an saka rana sati 4 masu zuwa idan Allah ya kai mu." Ismail yana dariya cike da fara'a akan fuskar shi, ya miƙa Muktar hannu suka gaisa cike da jin daɗi a fuskar shi ya ce, "Congratulations, Allah ya sanya alkhairi." Muktar ma yana fara'a ya ce, "Thanks." Ismail ya ƙara yin sallama da su sannan ya fice, zuciyar cike da baƙin ciki da yake ji tamkar ya je ya karya Muktar wuya. Ya yi kwafa kawai, ya hau motar shi ya yi gida. Nana kam jikinta har rawa yake yi, ta je ɗakin su don kada Hajiya ta gano ta sha kuka. Ta yi sa'a har ta shiga ɗakin bata ga kowa ba, ita ma bata ganta ba. Shi ne ta sa a ranta wataƙila tana ɗakinta, shi yasa ba su haɗu ba, tun daga mai gidanta can a waje, balle a ce tana wurin shi. A gurguje ta faɗa toilet ta yi wani sabon wanka, sannan ta yi sallah. Jikinta yana rawa ta janyo wayarta ta fara kiran Basira, ta ce da ita ta hau online akwai magana. Da ta hau ne take zayyana mata duk yadda suka yi da shi cikin bugun zuciya. Basira ma shiru kawai ta yi tana nazari, sannan ta ce, "Amma wannan mutumin baya tsoron Allah wallahi. To ni yanzu ban san kuma me za mu sake yi masa ba gaskiya, saboda muddin ya fito da wannan bidiyon wallahi akwai matsala." Nana ta ƙara ruɗewa ta ce, "Na bar shi da Allah ai, tunda ni dai kam ya fi ƙarfi na." Basira ta yi saurin cewa da ita, "Yauwa, ki faɗa wa Yaya Abdul komi, na san shi zai san matakin da zai ɗauka a kai." Nana ta gamsu da zancen na Basira a ranta don ta san shi zai yarda da ita tunda har shi ma ya gano yana bibiyar ta. Basira ta katse mata tunanin da cewa, "Wai me yasa baki naɗi firar da yake yi miki ba yanzu a waya? Don wallahi muddin aka ji kuma aka tabbatar da cewa muryar shi ce, to ke kin fita, shine a ciki. Amma yanzu baki da wata hujja mai ƙarfi fa." Nana ta dafe goshi ta ce, "Inna lillahi, wallahi ban yi wannan tunanin ba, amma dai na ji haushi Allah. Amma insha Allah duk muka sake haɗuwa ya ce zai zo man da wannan rashin mutuncin, zan naɗi firar kaf in nuna wa Alhaji." Basira ta ce, "Good, Allah ya baki sa'a kuma ya kare ki da wannan azzalumin." Ta ce, "Amin."
Shigowar Ɗahara ne yasa ta yi saurin kallon ta, idon ta a firgice ta ce da ita, "Lafiya?" Ɗahara tana yar dariya ta ce, "Ki haƙuri, angonki ne ya zo. Aka ce in zo in faɗa miki." Nana ta yamutsa fuska cikin rashin jin daɗin zuwan nashi ta ce da ita, "Ok, je kawai, yanzu zan fito." Ɗahara ta juya sannan ta waigo ta ce da ita, "Don Allah ki yi haƙuri idan har na ɓata miki." Nana ta yi saurin ƙarƙaro fara'a ta ce da ita, "A'a, ba komai Ɗahara, kaina ne da yake ciwo, kuma kin ga ban daɗe da dawowa ba, ina buƙatar hutu shine kawai, ba wani abu." Ɗahara ta yi ‘yar dariya sannan ta ce, "Kina da gaskiya, amma ki je ku gaisa sai ki dawo ki kwanta." Nana tana murmushi ta ce, "Yanzu ai." Ɗahara ta fice. Nana ta yi wa Basira bayanin cewa za ta sauka online saboda Muktar ya zo wurinta yanzu. Sannan ta kashe wayar gaba ɗaya ta ajiye, ta saka hijabinta ta sauko. A falon baƙi ta tarar da shi, wanda shigarta falon ya sa ta tuno da tsohon da ya zo ɗazu akan zancen aurenta da Abdul. A ranta ta ce, "Allah sarki bawan Allah, har ya tafi kenan, ko ya suka kwashe da yayanmu?" Muryar Muktar ta katse mata tunanin ɗan tsohon, ta yi saurin kai kallon ta gare shi tana dariyar yaƙe. Ta fara gayar da shi cike da mamakin yanayin da ya ganta a ciki, ya ce da ita, "Me ke daminki? Na ga dukkin wani firgice gaba ɗaya Asma'u. Ni fa bana son kina ɗaga hankalinki akan wannan lamarin, don yanzu haka ma mun haɗu ni da shi a cikin gidan nan kuma mun gaisa a mutunce, wanda hakan ya sa na gano shi ma yanzu ya haƙura da ke dolen shi. Saboda haka don Allah ki saki jikinki mu firar mu mai daɗi, kada ki bari damuwar hakan ta hana mu farin ciki, Asma'u." Nana ta sauke ajiyar zuciya sannan ta yi ‘yar dariyar da iyakacin ta leɓanta ta ce, "Mutumin nan fa ya wuce duk inda ake tunanin shi, saboda yanzu haka wani sabon bomb ne ya haɗa mini wanda idan ya fita ni ce cikin matsala. Don Allah Muktar, ka yi haƙuri ka janye zancen auren nan, wallahi ba na son wani abu ya same ka saboda ni." Muktar ran shi ya ɓaci da maganar sosai saboda ya fara tunanin ko dai ba son shi take yi ba. Ya ɗauki lokaci yana kallon ta tana kuka, ita ma idon shi akan shi hawaye suna zuba. Ta haɗa hannu biyu alamun roƙo ta ce, "Please." Cikin ƙunar zuciya ya ce da ita, "Sona ne kawai zaki ce kin daina yi in haƙura da wannan auren, saboda duk san da nake yi miki ba zan aure ki ba matuƙar ba kya so na, amma ki sani akan wannan banzan mutumin ba zan taɓa hanawa kaina abin da nake so ba." Nana ta yi saurin faɗan, "Ba son ka ne ba na yi ba, kawai dai ba na son a cutar da kai ne a sanadina." Muktar ya yi guntun tsaki sannan ya ce, "Duk abin da kika ga ya faru kaddara ne daga Allah, kuma idan ya nufa ke matata ce babu abin da zai hana a yi auren mu. Don haka ki daina jin tsoron shi, ba abin da zai iya yi wanda Allah bai riga ya tsara ba." Yana ƙare faɗar hakan ya miƙe cikin zafin zuciya, jin haushin Ismail ɗin da duk ya firgice masa amarya. Nana ta yi saurin zuwa ta sha gaban shi, hawaye suna zuba, ta ce da shi, "Na gamsu da maganganunka, amma ni ma ina son dan Allah ka fahimce ni, saboda yanzun nan ya gama nuna min wani abun da ya sake firgitar da ni akan shu'umancinsa." Bata ɓoye masa ba, ta sanar da shi bidiyon da ya nuna mata mai cike da barazana gare ta. Muktar ya yi shiru kawai sannan ya ce, "Ba ni lambar shi idan kina da ita." Nana ta yi saurin faɗin, "Ban da ita a wurina gaskiya, amma me za ka yi da ita ne kai?" Muktar ya yi mata wani kallon tausayi sannan ya ce, "Zan kawo ƙarshen abin ne saboda ba na son ganin ki cikin wannan halin kullum na fargaba." Nana ta fara girgiza kanta tana hawayen ta ce da shi, "Kar ka fara, ka bari ni zan yi maganin abin da kaina har sai an ɗauko ta da tushe." Muktar yana kallon ta ido cikin ido sannan ya ce, "Me za ki yi a kai?" Nana ta rungume hannunta a ƙirji ta fara taku ɗaya biyu sannan ta ce, "Zan faɗa wa yayanmu duk abin da yake faruwa domin ina da tabbacin shi zai fahimce ni kuma zai yi wa abin tufkar hanci." Muktar ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Oktom, Allah ya sa a dace, amma ni dai wallahi na kai makura da ganin ki cikin damuwa irin haka. Idan bai ɗaga miki ƙafa ba, ni zan wargaza masa duk abin da yake takama da shi." Nana ta yi saurin juyewa ta ce, "Ka bar abin a hannuna saboda ba na son duk abin da zai sa ka yi gaba da gaba da shi." Muktar ya yi ‘yar dariya saboda ƙudurin da ya sa a ranshi sannan ya ce, "Ni zan tafi, sai da safe idan kin ji ni a waya." Nana ta rako shi har bakin babur ɗin shi, ya tayar ya fice tana yi masa Allah ya tsare. Sannan ta juya za ta shiga cikin gidan, ta ji magana a bayanta. Ta waigo da sauri saboda jin muryar da ko a cikin bacci tana gano mamallakinta. Fuskar ta a washe ta dawo ta tsaya gaban shi rungume da hannunta a ƙirji. Fuskar shi a haɗe ya sake cewa da ita, "Ina taya ki murna akan auren da zaki yi nan da wata ɗaya, kamar yadda nake taya ki baƙin cikin rasa farin cikin ki da zaki, dan na tabbatar da cewa ba dan Allah zaki yi wannan auren ba. Akwai wata ɓoyayyiyar manufar da kika sa a ranki wadda ba za ta kai ko ina ba Sai zuwa rayuwar ƙunci da takaicin hanawa zuciyarki abin da take so. Don haka daga yau na janye duk wani abu da kika san ina yi saboda ke. Na bar ki ki je ki yi rayuwar da kike so idan har kina ganin ita ce ta dace da ke. Yana ƙara faɗar hakan yayi gaba abin shi, ta bi bayan shi da kallo kawai tana cizon yatsa, saboda ita kanta ta san cewa a yanzu ko kaɗan ba ta farin ciki da auren Muktar, amma dole ta yi haƙuri ta aure shi ko don ta fita daga wannan cakwakiyar da take ciki. Jiki a sanyaye ta yi cikin gidan, zuciyarta a ƙuntace saboda ganin yanzu ba ta da wanda za ta je gurin shi ta ji sanyi, balle ta yi masa kuka ya rarrashe ta. Bangaren Nazira kuwa, sai bayan ta gama kukan ne ta fara tunanin cewa ko dai Benta ganin Nana da ya yi a gidan ya sa shi ruɗewa har ya fara kiran sunanta yau a gurin kwanciyar auren su bai sani ba. Wata zuciyar ta ce da ita, ko dai santa yake yi ne wai? Wata zuciyar ta yi saurin kwabarta da cewa zargi ba kyau, ki daina, kada ki ɓata alaƙar da ke tsakaninki da 'yar uwarki. Ki yi masa uzuri, idan ya dawo ki ji abin da zai ce da ke. Sai ki yi amfani da duk abin da kika ji ya faɗa. Tunda bai taɓa hakan ba sai yau da ya ganta ta zo gidan. Ta iya yiwuwa ko don fishin da take yi da shi ne sunanta ya tsaya masa a baki. Da haka ta tsayu ta je ta ƙara yin wani wankan saboda ta tsarkake jikinta, sannan ta yi sallah, don ko da ya dawo ya tarar da ita a dining tana cin abincin da Hajiyar ta aiko musu da shi. Kallon shi kawai ta yi, abin ya faɗo mata a rai, ta yi saurin kawar da kanta. Shi ma bai tsaya kula ta ba, ya shige ɗakin shi ya watsa ruwa, a gurguje ya yi sallah, sannan ya fito da fara'ar shi, ya zo kan kujerar da take zaune ya kwanta tare da ɗora kanshi a saman cinyarta. Ya zuro hannun shi ya shafo ƙirjinta, ta yi saurin zabura tare da bige masa hannu ta ce, "Kar ka sake taɓa ni tunda har ‘yar uwata ce a zuciyarka ba ni ba." Cike da firgici ya yi saurin tashi zaune ya janyo ta jikin shi ya kai wa bakin ta kiss, sannan cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce da ita, "Wace ‘yar uwarki kuma? Bayan na gama taimakonta na kai ta gida har na ga Alhaji mun gaisa, to kuma me na yi miki na laifi da har zaki jefe ni da wannan maganar, Mai Nazi?" Ta ture shi ta zauna da kyau sannan ta ce, "Kana nufin baka san ka kira sunanta ba a lokacin da ka haukace ɗazu kana ta cin zalina?" Yana ‘yar dariya ya sake riƙo hannunta ya ce, "Haba Mainazi, ke baki ga rashin kyautawar mu ba idan aka ce mun barta ta tafi ita kaɗai? Ko kin manta yanayin unguwar nan idan aka ce marece yayi ma, balle irin lokacin da ta fita? To ni dai idan har kan hakan ne, ki yi haƙuri don Allah, ban yi da niyya ba. Wataƙila fitar da ta yi ne ya sa na sha'afa, na yi ta kiran sunanta a lokacin ban sani ba." Nazira ta tuno da ita ma kanta bata san fitar ta ba, hakan ya sa ta yi saurin shigewa jikin shi ta fara shafo ƙirjin shi tana cewa, "Me yasa na fara kishin ‘yar uwata ne a kanka? Tabbas ban yi wa Nana adalci ba, don na tabbatar da cewa ko bana duniya ba za ta taɓa amincewa ta auri mijina ba." Ismail ya yi wata shi'umar dariya yana shafo kanta ya ce, "Ai tana da kirki da yawa kam, ita ma yau ma na haɗu da mijinta gidanku. Alhaji ya zaci ban san shi ba, shi yasa ya gabatar da shi gare ni." Ya ƙare maganar yana dariyar mugunta. Nazira ma ta maƙe jikin shi tana dariyar ta ce, "Bai san cewa har mari ka taɓa kwaɗa masa ba." Gaba ɗaya suka saka dariya. Cikin dariyar ne Nazira ta da ƙirjin shi ta ce, "Allah ya shirya min kai mai be, idan ka birkice wani lokaci kamar a tsula maka bulala." Ta miƙe za ta bar gurin da gudu tana dariya, yi saurin fusgota ta faɗo jikin shi, ya lakuce mata hanci ya ce, "Ke ko?" Ta yi saurin rufe masa baki da hannunta, ta narke masa sosai, sannan cikin wata muryar shagwaɓa ta ce da shi, "Idan na yi maka wani albishir me za ka bani?" Yana dariya ya riƙo hannunta ya ɗora a saman jarumar shi da take miƙe, sannan ya ce da ita, "Ita zan baki har sai kin ce kin ƙoshi." Nazira ta yi saurin ɗauke hannunta sannan ta ɓata fuska ta ce, "Dama ita tawa ce, ko akwai mai ita bayan ni ne?" Ya matse mata ƙunƙumi, ta yi ƙara, sannan ya yi saurin kaiwa leɓen shi cafka, ta fara tsotso kamar gaske. Kawai ta mamaye shi ta kai masa cizo a harshen, ta miƙe da gudu, ya biyo ta suna ta gudu a falon, amma bai samu kama ta ba. Sai da ta gama zagaye da shi sannan ta dire a dining, ta zauna tana sauke numfashi. Shi ma ya ƙaraso ya yi rungume ta ta baya, ya kai wa kunnen ta cizo, ta yi saurin dafe kunnen tana kururuwa. Yana yi mata dariya, ya ja kujera ɗaya ya zauna tare da janyo kular tuwon zai buɗa. Ta yi saurin riƙe fisge kular tana yi masa dariya ta ce, "Sai ka rufe idonka idan na baka umarni ka buɗe, sannan muddin ka ga Abincin da ke ciki, sai ka bani tukuici idan ka gama ci. Yana gyara bakin shi ya rufe idon yana cewa, "Ina ma, ina ma." Mintuna a tsakani ƙamshin tuwon dawa da miyar yauɗin da ta sha man shanu ya cika masa hanci. Ba shiri yayi saurin buɗe idanuwa cike da zaro ido waje, ya kai kallon shi gare ta saboda ganin tuwon a gaban shi sai tashin ƙamshi yake yi. Nan take fara wanke hannun shi da ruwan da aka ajiye a saman dining ɗin don buƙatar hakan kawai. Nazira tana yi masa dariya ya fara kai loma, idon shi a lumshe saboda bala'in daɗin da tuwon ya yi masa a baki. Yana kallon ta yana ɗaga kai yake ta kai lomomin tuwon ba ƙaƙƙautawa, yana ɗaga mata hannu alamar jinjina. Sai da ya cinye tuwon da ta saka masa a plate ɗin duka sannan ya nemi ta ƙara masa wani. Tana yi masa dariya ta ƙaro masa tare da dawowa bayan shi ta tsaya tana faɗin, "Dole in yi maka waigi kada daɗin tuwon ya kwashe ka ka faɗo kan kujera in shiga goma." Ismail kam sai da ya cinye tuwon tas sannan ya sha ruwa ya janyo ta suka dawo kujerar cike da jin wani sabon yanayi a zuciyar shi game da ita ya ce, "Mai Nazi, wa ya aiko miki da wannan tuwon? Dan na ga ga abincin Hajiya can ajiye." Nazira ta yi masa fari da ido sannan ta ce, "Ni na yi because of for you, kawai domin farin cikin ka, my bae." To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku jira mu a shiri na gaba.